To madalla, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa muku, a sakamakon wannan wato saɓani da ake samu ko kuma bambance-bambancen ra'ayoyi, a ko ina aka zauna a cikin wasu wurare da dama a Najeriya, zaka ji mutane suna cece kuce. Wasu suna ganin ya bai kamata a ce yanzu a wannan lokacin ne za a ɗauki matakin hana salloli a masallatai ba ko a wasu abubuwa. Yanzu ne ya kamata a ce an ba da dama a shiga a nemi yadda za a yi jam'i a roƙi Allah da dai sauransu. A da haka muka gayyato muku shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Malam Yahaya Masussuka, wanda a halin yanzu kai tsaye muna tare da shi a ta wayan tarho daga jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullah, akan wakalla.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, barka da wannan lokaci.
Barkanku da wannan lokaci, Malam Abubakar.
Kuma muna farin cikin kasancewa da kai tare da masu kallo da sauraro baki ɗaya.
Na'am.
To kai tsaye, kamar yadda muka bayyana, za mu so ƙarin bayani akan kamar tun bayan da gwamnatoci, musamman ma a Najeriya, tunda a nan muke magana, suka ɗauki matakai na hana taruwan jama'a, musamman ma a wuraren ibadu. Wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya suna ganin ba wannan ne lokaci da ya kamata a ce an hana ba. Yanzu abin da ya fi dacewa shine ma a ƙara buɗe wuraren ibadu wajen gudanar da addu'o'i da kuma fata na ganin an rabu da ita wannan iftila'i da ya zo. Na'am.
Gaskiya ne. To, ka san kowa da yadda yake kallon abubuwa.
Na'am.
Na farko, duk wanda zai faɗi haka nan yana kallon abin da ya faru na lalurai, wato cuta ta annoba. Yana kallon ta a matsayin normal annoba ce wanda kowane mutum in ta same shi, shi kaɗai ya sama.
Na'am.
Cutai ba za ta iya ciranta jikin wani ta je wani ba.
Na'am.
To, mai yiwuwa wasu suna kallon ta akan haka. Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma, wasu suna sauraron abin da jagororinsu malamai suke gaya masu na cewa ai cutai ma gabaki ɗaya ƙarya ce. Sun manta kuma idan rashin lafiya ta same su, ba wurin malamansu suke zuwa ba. Tambaya mai alaƙa da addini ta sallah ko azumi ko zamantakewa tsakanin mutum da iyalansa, wannan shine mutum zai je wurin malaminsa na addini ya tambaye shi ya ce, to ya ya kamata in yi a ɓangaren sallata ko azumina ko zakka ko wani abu mai alaƙa da addini. So amma gaban malamin naka, inda kai kanka mai gidan zaka yanke jiki ka faɗi, to ‘ya'yanka za su ɗauke ka hada malam ɗin kuma su tura ka asibiti a je don a binciki meye matsalar da ke damunka.
Na'am.
Hatta shi kan shi malam ɗin jagoran naka zai iya samun rashin lafiya, shi ma a kai shi asibiti.
Na'am.
Don haka idan aka yi ma abun mahanga ƙwara ɗaya talin tal, to dole ne za a samu saɓanin ra'ayi idan ba a ba masu ilimin abun su yi magana akan abun ba.
Na'am.
Akwai wani abu da aka cusawa al'umma kuma da sunan addini, shine a cusa masu ƙin duk inda wani bature yake. Kawai da an yi abu sai mutum ya buɗe baki ya ce Yahudanci ne. To wannan abun ya yi tasiri a cikin zukatan al'umma. Saboda haka sadda bature ya kawo wani abu mai amfani, to za a ci gaba da ribibi. Yanzu handset ɗin nan ka sani bature ya ƙirƙira. Jirgin sama da muke tafiya mu je aikin hajji, ka sani bature ne ya ƙirƙira.
Na'am.
Mota da muke hawa bature ne ya ƙirƙira. Mashin da muke hawa da keken ɗinki da duk abin da za ka sa cikin firiji ya sanyi, da wannan maganar da muke yi da kai yanzu haka, intanet ɗin nan, bature ne ya ƙirƙira.
Na'am.
Wanda idan yanzu bature ya shirya ne yana so ya cutar da mu a tunanin yadda mutane suke yi na zancen corona nan da suka liƙa shi da cewa Yahudanci.
Na'am.
Ta hanyar intanet ɗin nan za a iya ɗaukar location duk wani mutum mai alaƙa da ƙasashen musulmi su yi bombing ɗin shi.
Na'am.
To amma sun manta kariya da Allah yake yi mana. Don haka ɗaukar duk wani abu a ce mashi Yahudanci, wannan abun ya yi tasiri a cikin zukatan al'umma.
Na'am.
Shi yasa suke bin huɗuban malamansu, duk da cewa malamansu ba likitoci ba ne, amma sai su ɗauka tun da malamansu sun ce wannan cutar ƙarya ce, to don haka ƙarya ne kawai sai malam.
Na'am, kamar yadda ka faɗa, Malam, a kan batun abin da ya shafi yadda wasu suke ganin cewa tunda annoba ce, to akwai ai buƙatar cewa a koma a ci gaba da addu'o'i da dai sauransu, amma kuma gashi kuma an rufe wuraren ibadun da dai.
Eh, wannan haka ne. To idan ba a manta ba, ita ibada, idan har aka gano ai dama Allah ne ya sa a yi ibada. To shi kuma Allah ya ba da mafita, akwai matsaloli da suke iya faruwa Ba ibadar ce za a ce an hana kwata-kwata ba. Ai in an kula, hanin gabaki ɗaya wanda hukuma ta yi, bakin wanda na ji, bata ce ta hana ibada ba ne. Taruwar jama'a ne aka hana. Domin daga ranar da aka fara zancen coronavirus ɗin nan, ba wani musulmi wanda ya san addinin shi wanda ya fashin sallah saboda coronavirus. Amma a taruri ɗaya ne sai likitoci suka yi bincike suka tabbatar cewa to wannan cakuduwar da za a yi za ta iya wato sa wannan cuta ta watsu. Don haka babin adalci shine kan mutum ya kalli masallaci kadai, ya tuna ba abin da duniya ta ɗauka da mahimmanci irin wasan ƙwallo.
Sosai.
Amma hatta ƙwallo ga baki ɗaya an hana. Duk taron ƙwallon da ake yi na duniya, da sun fara yi suna cewa a yi ƙwallon zalla ba masu kallo, to yanzu gaba ɗaya ma sun dakatar da ƙwallon. Sannan sai mu kalli coci. Idan kai musulmi ne, kila ka ce an yahudanci ne, to sai mu kalli duk inda coci take, su ma an hana su wannan taro da ake yi ranar Lahadi.
Na'am.
Don haka kenan a babi na adalci, idan mutum ya ce an hana sallah, hukuma ta hana sallah, bai yi kalma ta adalci wadda ya kamata ya yi ba. Mun manta a dukkan masallatai manya da coci-coci manya, hukuma ke aikawa da 'yan sanda, jami'an tsaro, kafin a samu matsala, a ba su kulawa in za su yi sallah.
Da kariya.
Da kariya. Ni yanzu mai wa'azi ne. Duk inda zan yi tafsiri ko kuma in yi muhadara, nikan rubuta takarda in kai ma hukuma cewa zan yi muhadara a wuri kaza. Kafin mu je wurin, motocin 'yan sanda sun zagaye wurin su sa ido, suna so a yi taron ne lafiya a tashi lafiya.
Na'am.
Kuma akwai masallatai da dama waɗanda hukuma ɗin ta gina masallatan. Bari mu gama misali da Abuja, Central Mosque da Central Church. Duka wannan hukuma ta gina su kuma da kuɗin gwamnatin ƙasa. Kuma idan za a yi taro na buɗe wani masallaci da ya shahara, sai an gayyato gwamnan jiha ma, wasu gwamnonin, ko an gayyato sarki, an zo an taru an buɗe masallacin.
Sosai.
Ashe kamata yi mu kalli abun a babi na adalci. Kuma dukkan malamin da yake tunzura al'ummar shi cewa su yi wa hukuma tawaye, to gaskiyan magana akwai jini na sha'awa, ko ban ce dan ta'adda ba ne, to yana da sha'awa na ta'addanci.
Na.
Domin it na.
Eh, bismillah, ci gaba.
Yawwa, kuma kamar irin wannan abin da ake cusawa mutane yahudanci, a ce yahudanci ne, Allah fa ya gaya mana cewa wala qad ikhtarnakum ala ilmin ala alamin. Su bani Isra'ila ɗin nan, in dai ilimi ne na duniya, Allah ce to duk duniya ya ɗaga su suna sama da kowa, shi ya ba su wannan ilimin, dole mu sa masu ido in dai ilimi ne mai alaka da duniya. To harkar likitanci kuwa, likita bai yankawa cikin jikinka ya hidda ma munafurci ko ya fidda ma fasikanci ko ya fidda ma wani abu na sabon Allah, amma zai iya hidda ma lalura wadda take da alaka da jikinka. Kaga kenan ilimin likitanci ilimi ne na lafiya.
Tunda ilimi ne.
Ko ka san wani asibiti da ake zuwa a yi tiyatar munafurci, a ce wani munafurci ke damun shi, bari mu kai shi asibiti a yi tiyata a fidda masa munafurci?
Ko alama. Ko alama.
Eh?
Babu, babu.
Yawa, ko layi ka bi na likitoci, ana bin layin asibiti, sai da ka je katin ka ya zo, likita ya ce me matsala ka, kace ni munafuki ne.
Na. To malam, wasu suna ganin cewa misali idan irin wannan abu ya zo, in ya faru misali a wasu yankuna, in dai bai zo ga yankin da abin yake ba, to ya kamata a bar mutane su ci gaba da zuwa sallolinsu na jam'i da dai sauransu. Ya kake ganin wannan?
Yawa, wannan abun shi ake kira sakaci, wato kamar ne a ce akwai matsala ta fashi da makami, ana shiga gari a yi ta'addanci, sai ku ce jami'an tsaron ku su shiga su kwanta, sai ranar da aka kawo harin tukunna aka ga an kashe mutane, sannan a ce to yanzu da gaske ne abin, ku tashi ku je ku ba da kariya.
Na'am.
Saboda haka ka'ida ta hankali shine a duk lokacin da aka ga matsala, to za a yi iyakar ƙoƙarin bin hanyoyin da za a magance matsalai, ba sai matsalar ta faru ba. Bai yiwuwa ka ga taya ka ta suɗe ka ce sai in ka yi haɗari da mota, bayan haɗarin ne zaka ce eh lalle ya kamata to yanzu in ɗauki mataki. Saboda haka idan hukuma ta ce ba za ta ɗau mataki ba sai bala'i ya ɓarke sannan a ɗauki mataki, to wannan alama ce ta sakaci, gaskiyar magana.
Na'am.
To akwai har ila yau a wasu masallatai wanda na gani da ido na an je kamar yadda an hana din, ba wai ba hana ba, amma kuma ana yin sallah a masallatan, amma kuma za ga cewa kila idan mutum ɗaya ya tsaya a nan, a tsakanin shi da wani wanda zai tsaya sai ka kaman ratar mutane biyu kafin ka ga ɗayan ya tsaya, har duka cikin masallacin haka za ga mutum ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can ana jam'i din. Na me hukuncin wani?
Yawa, a shari'a ta musulunci, a dangane da ayoyi da zan kawo, kwata-kwata ya zama ba a yi jam'in a masallacin ba ma, kowa ya je ya yi tasa, wannan ba laifi ba ne, ɗaya kenan. Na biyu kuma a yi sahun nesa da nesa a babin lalura, shi ma daidai ne a musulunci. Kamar maganar da na gaya maka ɗazu cewa wasu suna kafa dalilai cewa sun karyata cutai ma ba za ta ciri jikin wani ta faɗa wani ba. Suna da hadisi da suke kafa hujja da shi a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5775.
Ciwo.
Ya ce haddasa Abdullahi bin Muhammad, haddasani Hisham bin Yusuf, أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا عدوى. Cewa a cikin Sahihul Bukhari hadisi 5775 cewa annabi ya ce la adwa, wai ciyo bai cira jikin wani ya fada kan wani, kamar ba wani ciyo da zai dan kayi alaka da wani mai ciyo, ciyo ya same ka. Har aka ce mai hadisin sai wani daga cikin sahabbai ya tambayi annabi ya ce to ya muke ganin kuma raƙumma idan suna lafiya kalau, in wani mai ƙuraje na ƙazuwa ya shiga cikin raƙumman duk sai su harbu da wannan ƙurajen.
Na'am.
Sai wai annabi ke tambaye shi yake ce mashi to wane ne ya sa ma wannan na farkon? Aka ce Allah ne ya ce to don haka shiga cikinsu bai sa ciwo ya same su. To gaskiyar magana wannan ba karantarwar annabi Muhammad ba ce. Karantarwar annabi Muhammad tana cikin Alkur'ani, ya wayar wa mutane kai dangane da magana addinin musulunci. Ciyo ba inda Alkur'ani ya gaya mana bai cira jikin wani ya samu wani. Kuma zamani kaɗai ya rusa wancan hadisin da aka liƙawa annabi. Domin yanzu ba wani mutum da zai yarda ga mace mai ciwon S an auna an tabbatar tana da HIV S a ce mutum ya yarda ya aure ta.
Na'am.
Kenan inda magana Allah ce zamani baya karyata ta. Sannan a babi na ilimi dole a sallama ma masu ilimin abu, shine Qur'ani yace mana fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baku da ilimi kansa to ku saurari masu ilimin su yi magana akan shi. Bari in ba misali da lodin jirgin sama da ake yi a tafi aikin hajji, kaga wurin ibada ne za a.
Na'am.
To wani matukin jirgin zaka ga matukin jirgin nan ba musulmi bane, amma duka ya loda mu ciki akwai liman, akwai ladan, akwai alarmomi. Amma in za a ɗauko limamin unguwar ku, kai ka san bai taɓa zuwa makaranta ta tukin jirgi ba. Kai ɗin yanzu Abubakar Sadiq da muke magana da kai, a ce to limamin unguwar ku shi zai tuka jirgin. Kai ka tabbata lahira zai kai ku.
Ba za a mani ba.
Kai ma ba za ka je ba. To amma ƙarara sai a nemo mara sallan nan aikin hajji za ka fa. To me yasa nan baka ce yahudanci bane? Aikin hajji za ka zai ɗauke ku ya kai ku Jidda ya aje. Amma in ka je wurin aikin hajji, ya ake dawafi, ya ake safa, ya ake marwa, ba za ka tambaye shi ba, nan kuma limamin naku za ka tambaya. Kenan shi ma ba zai zo ya maku bayanin yadda za ku yi aikin hajjin ku ba, iyaka yadda ake tuka jirgi ya sani. Kuma ba za ku tambaye shi kan yadda ake aikin hajji ba. Kenan Qur'ani ya warware matsalai, yace fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baku da ilimi kansa to ku tambayi masu ilimin. Za a iya zuwa a auna ka, ko kana da maganar da naji kana so kai ko?
Muna jin ka. Karasa.
Yawa. Za a iya zuwa a auna ka. Ka san maganar da suke cewa to wannan aiki, wannan sallah, ina aya, ina hadisi da ya ce in an zo matsala ta faru kada a yi jam'i. So babi ne aka ɗauka na lafiya, hujjojin duk da likitoci suka kafa ba na ƙin addinin musulunci a ciki, na maganar in an cuɗanya ne, wannan cuɗanya ita za ta ba da matsala. Duk yadda gwamnati ke son boko, ka san an kafa kwamiti ma na magana za a ba da ilimi kyauta, abubuwa dai na ilimi an dawo hankali, kullum ana wayar da kai akan ya za a yi ilimi. To yau makarantar bokon fa aka ce a dakatar dalilin wannan matsala. Yau da an ce a dakatar da islamiyya amma kar a dakatar da boko, wannan musulmi suna da bakin da za su buɗe baki su yi magana.
Sannan yanzu nan zaka iya zuwa a auna ka asibiti a ce ai kana da hawan jini ko kana da ulcer ko kana da ciwon siga, sai a ce maka to daga yau kar ka ƙara shan siga, kar ka ci hatsi, kar ka ci shinkafa.
Kuma dole mutum ya
Shin likitan nan zaka tambaye shi ka ce ya kawo aya
ko hadisi
ko hadisi da yake ka ci hatsi
ko alawa?
To abin da nake so, ka karyata likitan ka ce to baka isa ba likita, tun da baka kawo min aya ba, sai na sha siga, sai na ci shinkafa, sai na sha rake, mu sha kallo.
Na, wato Malam, idan na fahimta, akwai buƙatar cewa ko addini akwai tsari na cewa idan har ɓangare kaza ba wajen ka ba ne, ya kamata ka bar ƙwararru masana kuma su shige gaba domin lalubo mafita akan duk wani abu da ya shafa haka.
Yawwa, shine ma'anan ayan da na kawo na fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abun da baka da ilimi a kansa, akwai ilimin da duk irin karatun da kai, a samu mutum profesa ne ɓangaren addinin musulunci, a ce ya san kowane ɓangare, amma fa ba likita ba ne. To idan tiyata ta kama za a yi, bai yiwuwa ya ɗauko wuka ya ce ku nuna man wurin.
Na, yanzu misali kamar yadda abin nan ya kasance haka, ya kamata malamai su kasance da sauran malaman addinai ba ma na musulunci ba baki ɗaya, ta yadda za a samar da mafita na?
Yawwa, wato abin da ya kamata al'umma su kasance ga baki ɗaya, domin akwai salo na addu'a ma da zaka ji ana yi, wanda wannan salo na addu'a a wannan halin bai dace ba kwata-kwata.
Wanne kenan?
Yawwa, mutum ya riƙa addu'a na cewa duk Allah ya ɗauke wannan matsalolin a ƙasashen musulmi, ba haka ba ne. A duniya za ka yi addu'a Allah ya ɗauke matsalai, domin magana ce ta jiki da ciwo. Idan kai ƙasashen musulmi Allah ya ɗauke shi, ya zama akwai ciwon a sauran ƙasashen da ba musulmi ba, kun yanke alaka ne, ba ku alaka da su waɗanda ba musulmi ba?
Dole a yi alaƙa.
Hatta nan cikin Najeriya, Kirista bai iya koran musulmi daga Najeriya, musulmi ma bai iya koran Kirista. Kuma a harkar kasuwar mu dole mai kasuwa da su, dole mu hudar rayuwa da su, mu aikin gwamnati. Allah ne ya haɗa mu zama wuri ɗaya, kuma Allah ya ce mu zauna lafiya kan wanda ya tsangwami kowa.
Haka.
Kenan wannan addu'a shamil ce ta duniya, Allah ka ɗauke matsalai. Idan su likitoci suka kawo shawara suka ce to kamata ya a riƙa wanke hannu, sannan kamata ya a riƙa nisantar juna, wannan kaga sun faɗi ilimin su. To kai kuma malam, ilimin ka, duk malamin duniya matsayin shi huɗu ne, bai kai biyar ba. Na farko, malami yana da dama ya yi addu'a ga abin da ya faru na matsala. Yana da dama ya ba da shawara. Yana da dama kuma ya yi nasiha. Kuma yana da dama a fagen addinin musulunci ya karantar da al'umma abin da ba su sani ba. Amma ba da umarni ya cewa mutane ku yi fito na fito da hukuma, wannan nau'i ne na ta'addanci. Kuma kamar yadda Allah ya tsara mana, Allah na yanke shari'a abu ya ce a yi kaza, amma in lalura ta zo Allah ya ce a'a, to wannan abun a dakatar da shi dalilin lalura. Wannan dalilan su ne nake so in kawo.
To masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin Ina Dalili ke zuwa muku daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zango FM. Sannan kuma kai tsaye za ku iya turo da saƙonninku, saƙo na tafi da gidanka, SMS kenan. Idan kana so a karanta nan take a yi ma malam tambaya a kai, za ka yi turo da SMS kawai kafin mu je ga layukan waya. SMS a 07032212450, wato 070 2 32 21 24 50. A nan da za ku iya turo da saƙonni kawai kenan. A saƙon tafi da gidanka a 07032212450. Wannan su ne saƙonni da za ku iya turowa wanda za mu karanta kai tsaye tare da malam kuma ya amsa muku kamar yadda muka bayyana. Za mu ƙara wato dawa domin ci gaba da tattauna. Akwai ƙarin tambayoyi da zama malam alabashi daga bisani za mu buɗe waya mu ɗauki koda mutane kaɗan ne a baya ga tambayoyi ko mu ce amsoshi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Malam, kamar yadda nake faɗa, akwai tambayoyi guda biyu. Kamar yadda akwai abokin aiki na, wato Abdulaziz Ahmad Gadir, wanda yake sauraron mu kai tsaye yanzu, shi ma ya so kai ƙara yin bayani akan wato kamar wasu hadisai da ke magana akan nesantar mutum da yake fama da cututtuka kamar irin misali kuturta ko kuma Akwai ma wanda ake magana akan idan har ana bala'i a waje ko kuma wani wata annoba ta da shi shafi aka taɓulla waje, kar a shiga, ko kuma idan mutum yana ciki kar ya fita. Na.
So ka san kamar yadda na ce a maganganun da suka gabata a baya cewa akwai hadisai da su malaman suke kafa hujja da su na cewa la'adwa, cewa ciwo bai shiga jikin wani ya faɗa ma wani. Har na buga misali da mai HIV, na ce kai ba za ka yadda ka aure shi ba. Wato idan tsari na Allah ne, Allah ya ɗauko hukunci ya ba Annabi Muhammad, to wannan baya canzawa har abada. Amma idan mutane ne suka zanna suka shirya abu suka liƙawa annabi, to zai rushe, domin shi annabin ba shi ya gaya masu ba. So su ne suka shirya. Kamar yanzu wannan hadisin mun ɗauko shi tun daga farko, muka ce ga wanda ya ruwaito shi, aka zo kan Hisham, aka zo kan Mamar, aka zo kan Zuhuri, aka zo kan Abu Salma, sannan aka zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, kenan idan ka kalli abun, idan manzon Allah ya faɗi wannan magana, to ga kuma wancan hadisin yanzu da ka kawo na maganan cewa idan ana lalura gari, an ce duk wanda ke garin kar ya fita, wanda kuma yake wani garin kada ya zo wannan garin da ake lalura. Idan ka haɗa waɗannan hadisan guda biyu, zaka ga sun ci karo da juna ne, domin wannan hadisin ya ce cutar ba ta shiga jikin wani, wannan kuma hadisin ya ce kar ku yadda ku je garin dan kada cutar ta same ku. Kaga in ka kalli maganan, ka tabbata in maganar annabi ce, to ba zai yi can a ce a nan kuma a ce i ba. Saboda haka duka tsarin Annabi Muhammad completely Allah ya warware mana cewa ita kanta sallah ana dakatar da ita sam in matsala ta faru. Amma a zuwa jam'i sai aka ce kowa ya je gidansa ya yi sallai. Wannan ka duba cikin Suratu Yunus, sura ce ta 10, aya 87. Allah ya ce waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala. A lokacin matsala ce ta faru ma ta tsaro a zamanin Annabi Musa. Sai Allah ya ce to kowa ya tsaya a cikin gidan yayi sallah. Kaga yanzu ba za ka ce mana kafi Annabi Musa jarumta ba, wanda ya gwagwarmaya da masu kuɗi da masu mulki da malamai, shi Annabi Musa. Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da Fir'auna, kowa ya san mai mulki ne. Ya yi gwagwarmaya da Hamana, babban bafade ne. Ya yi gwagwarmaya da Samiriyu, malami ne. Ya yi gwagwarmaya da Ƙaruna, shi kuma mai kuɗi ne. Amma duk jarumtar nan ta Annabi Musa, Annabi Musa gaya wa al'ummarsa, Allah ya ce kowa ya tsaya a gida ya sallah saboda matsalar tsaro. Kenan yanzu wannan rashin lafiya ce ta faru wancan lokacin, da gaske ne ma matsalar tsaron, in mutum ya fito sallah wani abu za a yi masa. To wannan kuma kai da kankan in ka hadu da dan uwanka, duk yadda kake son sa, in ka ɗauko cuce za ka zo ka sa masa. Kaga abin ya zama zalunci.
Ba soyayya.
Babu soyayya. Kuma ruwan sama kadai dalilin shi Allah ya sa aiki, ya ce to dalilin ruwan sama na dakatar da ku aikin sai bayan an ɗauke ruwan sama. Shine wala junaha alaikum in kana bikum azam min madarin aw kuntum marada an tada'u aslihatakum wa khudhu hizrakum. A can gaba sai ya ce fa iza da ma'anantum fa aqimus sala. To in kun samu natsuwa, sannan daga baya sai a zo a ci gaba da sallar yadda aka saba yin ta. Kaga ko yanzu in ka kalli abun, ba a hana sallah ba, a taron jama'a aka ce kada a taru. Sannan dalilin rashin lafiya, azumi ibada ce ta Allah, amma sai ya ce idan akwai rashin lafiya a aje azumin. Daga baya a zo a rama. Cin mushe Allah ya hana shi, amma ya ce idan matsala ta faru ko rasa yadda za ku yi, ku cin mushen, amma idan an warware matsalar shi kenan magana ta wuce, ko labarin kaka je ka tadawa mutane.
Na'am, to kaman akwai abokin aiki har ila yau da muke tare da shi, Muhammad Sani Magaji, yake maganan ganin cewa ga shi yanzu wata mai matuƙar muhimmanci da alfarma, wata Ramadan yana ƙara karatuwa. Shin wasu hanyoyi ya kamata a cikin watan azumin Ramadan? Akwai abubuwa na ibada kamar misali sallolin dare, tafsir ma gashi nan wanda masallatai da dama suke. Wasu hanyoyi ya kamata a bi domin ganin an yi amfani da wannan dama, ko in ce damarmakin watan, wajen samun irin nasarori da kuma fa'idoji da ake samu a duk wani watan Ramadan?
Gaskiya ne. To na farko, wata mai alfarma wanda cikin shi aka saukar da Alkur'ani ya karatu, ga kuma wannan hali da ake ciki na rishin lafiya da ta faru ƙasa. Na farko, lokaci ne da za mu yi amfani da shi na addu'o'i. Mu kalli Allah bai ce dole addu'a sai adadin mutane kaza sun taru sun roƙi Allah sannan Allah ya ansa ba. Ɗaya kenan. Sannan shi kanshi azumi da ake yi, Ana yin tafsir don wayar da kan al'umma da mutane su san addini. To yanzu Allah ya kawo mana abubuwa cikin sauƙi. Yanzu shirin nan da kuke yi yanzu, da ni da kai ne muke yin magana kai tsaye, amma kuma duk duniya za ta iya amfana shi ta hanyar su Banu Isra'ilan nan dai da kullum ake cusa ma ƙiyayyarsu. Eh, mun sani Qur'ani ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudawa da Nasarawa masoya. Amma sai Allah ya ce maka laisu sawa'an, ba halin su ɗaya su duka ba, ba duka aka yi condemning ɗinsu ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli hum yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat. Sai Allah ya ce wa ulaika minas salihin. Cikin su Yahudu da Nasaran akwai mutanen kirki wanda har abada ba za su taɓa cutar ka ba. Kenan yanzu dan cikin musulmi an samu munafuki, tunda Allah ya gaya mana cikin musulmai ake samun munafuki. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum. Kenan dan ana samun munafuki cikin musulmi, ba zai yi kuma kai condemning musulmi ka ce duka mutanen banza ba ne. Haka su ma Yahudu, dan cikin su ana samun wasu waɗanda mutanen banza ne, bai yiwa ka ce duka su ma mutanen banza ne. Don haka a cikin shawarar da zan ba da shine, idan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke mana wannan matsala kafin wannan lokaci, shine muke fata kuma haka muke buƙata, sai a ci gaba da harkoki. Amma matuƙar wannan matsala Allah bai ɗauke ta ba, ni hankalin da nake jawowa malamai, kar su yadda su yi amfani da jama'ar da suke sauraren su, su tunzura su su je su yi faɗa da hukuma. Wannan abun ba ƙaramin haɗari ba ne. Kuma ina so ku kalli aya, dukkan malaman da suke irin wannan ɗabi'a suna tunzura mutane suna faɗa da gwamnati, ba wani malami ɗaya da ya taɓa gamawa lafiya. In dai zaka tura al'umma su a kalkashe su a yaƙe su, to kai ma ta sai kaga irin wannan bala'in ya faɗa maka.
Na'am.
Eh, ku kalli wannan abubuwan da suka faru, ka ɗauko shi tun daga kan Mai Tatsi ne, rikicin da ya faru, ka ɗauko shi kan rikicin Boko Haram, ka ɗauko shi kan rikicin Shi'a, ka ɗauko shi kan duk wani rikici da kasan ana samun wani yana zuwa ya ingiza al'umma su faɗawa hukuma. To in aka yi irin wannan abun, wallahi ba a kai labari, don ɗan adam yana da haƙƙi.
Na'am. To akwai wasu al'ummomi da suke ci gaba da tururuwa don ganin sun ba da gudunmawa a cikin shirin. Ina ganin za mu ba su dama. Kai tsaye akwai lambar da za ku iya laluban mu, 08024850940, 08024850940. Akwai kuma 09076422558, 080, 09076422558. Ga wani akan layi. Na'am. Hello? Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Abubakar, barka da rana, barka da aiki.
Barka dai.
To alhamdulillah, sunana Mamuda Dan Sarki Tudun Wadan Mangi.
To Mamuda Dan Sarki, muna jin ka. Ga malam na tare da
Na wata Libati ba. Alhamdulillah, gaskiya malam yayi jawabai, Allah saka malam da alheri.
Amin.
Ni tambayar da nake da shi a nan ga malam. Kaman hana cewa sallan juma'an nan ko lokacin sahabbai da yake wannan jawabi. Shin lokacin akwai ranar juma'a da aka hana su haɗuwa a sallah haka?
Na'am.
Da za a ɗibi kaman cewa sati 4 yanzu za a ɗiba a cewa ba za a yi sallar juma'a ba. Anya shi wannan ɗin ba zai iya kawo mana tangarɗa ga halin da muke ciki yanzu ba?
To malam na tare da kai yanzu kuma zai amsa.
Ina maka fata alheri, ka tashi lafiya, Mamuda Dan Sarki Tudun Wadan Mangi.
To Mamuda, mun gode. Malam, kaji tambayar Mamuda?
Eh, ban ji shi kai tsaye sosai ba, sai ka maimaita min.
To abin da yake magana shine wai kamar yadda misali ake fama da wannan matsala kuma an zo an hana sallolin juma'a, a wato sallar juma'a dai har tsawon dogon lokaci, idan muka duba za mu iya cewa kamar sati 3 zuwa 4, hakan ba zai iya kawo wata tangarɗa ba ko kuma da sauransu?
Wato babi ne na lalura. Idan muka kalli abun, ina so mu riƙa ma abun kallo na halin da ake ciki da kuma dalilin da ya sa aka ce a dakatar. Yau idan aka kalli abun aka ce an gano sallar da musulmi ke yi ita ke kawo wa duniya matsala, don haka a daina sallah, to wannan kai tsaye ba wani musulmi da zai goyi bayan wannan. Amma sai aka ce a'a, ba sallan za a kalla ba, taron jama'a shi ake magana a kai. Ai har yanzu ba wanda ya fashin sallah, kuma mu duka musulmi kowa akwai wani dalili da ya sa Ya taɓa rasa jam'i sakamakon kila yana kan hanya kafin ya je wani gari.
Ya zama lalura.
Sakamakon yawwa sallan juma'an ta yi ya zama bai samu sallan ba. Sallar tafiyan nan ne kawai yasa bai samu sallah ba. Ɗaya kenan. Kuma wani zai yiwu yana gida bai da lafiya, ran nan ya samu bai je juma'a ba dalilin rashin lafiya. Da wuya a samu musulmi irina da ke magana ɗan shekara 40 a ce bai taɓa yin fashin sallan juma'a akan wani dalili ba.
Na'am.
To he mu kalli dalilin. Wannan dalili na matsala ne na rashin lafiya da su likitoci suka ba da shawarwari, wanda kuma bincike ya tabbatar, kowa ya gano ilimin likitanci yana da fa'ida a rayuwar ɗan adam. Bai yiwuwa yanzu a halin rayuwar da muke ciki a cire ilimin likitoci kuma al'umma su ci gaba da jin daɗin rayuwa, bai yiwuwa.
Na'am.
Don haka akan wannan ne za a iya saurarawa har Allah ya warware wannan matsalai.
To bari mu ƙara ɗaukan wani a kan layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, barkan ku da aiki.
Barka dai.
Kuna magana da Lawal Sa'idu daga angon Kilani Sabon Gaya.
To Lawal, muna jin ka.
To Ubangiji Allah ya saka malamanmu da alheri.
Amin.
Allah Ubangiji ya mana sakayya da gidan aljanna gaba ɗaya.
Amin summa amin.
Don Allah ni ina da tambaya ne ga malam. Musamman iri irin mu matasa haka masu bin social media haka nan. Akwai wani shugaban ƙasa na Turkiya ana ce mai Erdogan, wanda ya fito ana posting ɗin shi da Alkur'ani, yana maganin cewa wai shi ba zai hana musulmi, ba zai hana yin sallan Juma'a ko dai taruwa a masallaci ba. To Allah ina so malam dan waye mana da kai, wai shin Erdogan ɗin nan wani babban malami ne ko dai kawai shi siyasan shi na duniya ne ya sa yi wannan maganar da za ka ga matasa da yawa na goyon bayan shi har ana kan hujja da shi?
Erdogan, to muna godiya.
Eh, na gode.
To malam zai amsa. Malam, akwai wanda ya tambaya yanzu yake kafa hujja da wato wani malamin ko shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, wanda ya akwai wasu bayanai da ya duk da cewa ba mu da garanti akan halin da ƙasar take ciki yanzu, wanda shi nake ƙoƙarin dubawa ma ta shafin sada zumunta ko intanet yanzu haka, na halin da ƙasar take ciki akan wannan cuta, inda ya ce wai ba zai hana sallar jam'i ba a wannan lokacin.
So akwai wani abu da yake faruwa, mu ma in muka kula nan Najeriya, ba ranar da matsalar ta faru a China daga ran nan aka hana abun ba ne in mun lura. Sai da ta ɗauki dogon lokaci a ƙasar China, sai da muka ga sonsomin abun ya fara kawo mana hari. Sannan aka fara wannan tunanin. To kamar maganar da na taɓa ba zai yiwu a ce sai matsalar ta faru ba. Sannan a ce sannan ne za a ɗauki mataki kan abun.
Na'am.
So kamar maganganun da shi wancan shugaban ƙasa ya yi, ka san akwai abin da a ilimi na addini ba a yanke hukunci akan zargi.
Na'am.
Na farko ban ji maganganun shi Erdogan ɗin ba. Na biyu kuma ban ji dalilansa waɗanda ya kafa ba. To sai ka saurari bayanan da mutum ya yi, kuma ka saurari dalilansa waɗanda ya kafa, sannan za ka kalli bayanan kuma ka ɗora su akan mizani na addinin musulunci.
Na'am.
In mun samu bayanan da ya yi muka kalli abin, mun samu abin da za mu faɗa a kai.
To bari mu ɗauki ƙara ɗaukan wani har ila yau. Hello? Wa alaikum salam, wa ke magana?
Ina magana da Shehu daga nan Kadaure da ke yanki Anguwar Rima, Kaduna.
To muna jin ka, Shehu.
Ina ma masu gabatar da wannan shiri da malam barka da warhaka.
Barka dai.
Kuma muna muku fatan Allah ya saka muku da alheri da irin wannan wayar da kai da kuke yi mana. Allah ya saka muku da alheri, ya saka muku da gidan aljanna.
To amin, muna godiya.
Ni tambayar da nake so in yi wa malam.
Muna jin ka.
Yanzu wannan sallah da ya yau Juma'a ba mu samu gabatar da sallar Juma'a jam'i ba, to yawanci za mu ɗauke ta a matsayin azahar za mu yi kenan. To tambayar da nake so in yi wa malam ita ce, dan Allah wannan za a akwai a cikin hadisi ko Alƙur'ani a ladar Juma'a za mu samu ko kuma ladar azahar?
Na'am.
Ita ce tambayar da nake son yi wa malam, kuma Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya maida, Allah ya saka wa malam da alheri.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A malam, ka ji tambayar sa?
Yankin Kadara nan anguwa.
To mun gode. Akan yadda wato laluran ta zo ta shafi ita wannan ƙasa da aka kafa wannan doka ta wato dakatar da salloli musamman na Juma'a a cikin jam'i.
Shin bisa lalura, kamar yadda yin lalura ta zo haka, su da suke yin sallah, ko mu ce mu da muke yin sallah a gida, ya ladan yake da kuma sallan Juma'a da muka saba yi?
To, na farko dama shi aiki na ibada, kamar yadda Allah ya gaya wa mutane, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Allah ya faɗaɗi ladan abin da ake nema ikhlasi da tsoron Allah. Idan mutum ya yi ibada ko da shi kaɗai ne, to Allah ba zai tauye masa ladansa ba. To akwai kuma lada na taruwa na jam'i da Allah ce warka umma arraki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, shine ayi Allah ya kawo maganan nan na jam'i kenan.
Na'am.
So kaga akwai ladan sallah, akwai kuma wannan taro da aka yi magana na ayi jam'i.
Na'am.
To kar mu manta, idan ba a samu ikhlasi ba, ko da a taron Arfa ka je kai sallan Juma'a, duk yawan taron, in kai ba a samu ikhlasi a wurinka ba, ibadan nan taka ba an sassa ba ce.
Na'am.
Don haka a duk inda mutum ya tsinci kansa, in shi kaɗai ne, in cikin taro, babban abin da ake nema wurinsa ikhlasi, shine yin abun don Allah.
Na'am.
Sannan wasu suna fahimta cewa tunda ba a taru ba, Juma'a ta sauka akan mutum.
Na'am.
Idan kuma muka bar duba suratul Jumu'a, Allah da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Na'am.
Da ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
Na'am.
Da ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan, sai ce in faddu ilaiha wa tarakuka.
Fa'im.
Ka ɗin nan tana nuna mutum guda. Allah ce annabi, idan su mutane dalilin son kasuwanci yasa suka barka, suka tai wurin harkar kasuwa, suka nuna sun fi so su je su nemi taro da kwabo akan su zo su yi sallah, to wata rakuka ka'iman, ka ɗin nan ta nuna mutum ɗaya, ko kai kaɗai ne annabi ka tsaya kai sallah.
Na'am.
Kenan ko da kai kaɗai ne bata faɗi akan ka ba. Amma malamai sun yi bayanan su irin nasu na cewa sai an kai adadi kaza, sai an kai adadi kaza, saboda an ce wazarul bai'a, an faɗi kalmar jam'i, bayan ita ma sallah ta yau da kullum an ce fa aqimus salata.
Na'am.
To dalilin ka rasa sallah kuma baka zowa ka lunka ta. Misali mutum ya rasa sallah azhar, a ce tunda bai samu jam'i ba ya zo ya raka'a 8. Dan haka ba za a ce dan ka rasa Juma'a to shikenan yanzu ka zo ka lunka ta ka yi huɗu ba.
Na'am.
So wannan kuma kowanne malamai akwai irin fatawar da za su ba da bisa abin da suka fahimta. Mu baki abin da muka karanta cewa Juma'a bata faɗi ba.
Na, kamar yadda na yi ƙoƙari, kamar yadda na faɗa, mai tambaya na biyu da yake magana akan ƙasar Turkiya, a labarin ma da na samu a makonni 2 da suka gabata, kamar ranar 16 ga watan Maris, a ƙasar ta Turkiya ta hana dukkanin sallolin jam'i tare da wato hana fita, a hadda cikin wato sallolin da ƙasar ta Turkiya ta hana, hadda sallar Juma'a ma a cikin jam'in da dai sauransu, inda wato wani shugaba na sashen kula da harkokin addini a ƙasar ya bayyana cewa masallatai za su kasance a buɗe ga mutum da shi kadai zai iya shiga ya yi sallan shi ya fita, amma ba wai sallah a cikin jam'i ba, kamar yadda ƙasar ta Turkiya ta bayyana. To ina ganin wannan ya warware ma magana da shi
Yawwa, kaga shi yasa ake son duk abin da za a yi bincike, ba za ka yi magana kan mutum ba ka yi bincike ba. Wannan binciken da kai na ji daɗinsa, kuma haka ake so duk al'umma mutanen kirki su kasance. In za ka yi magana kan mutum, to ka yi bincike ka tabbatar abin da ka faɗa haka yake.
Na'am. To, saƙonka na ƙarshe malam, ganin cewa lokacin da aka ɗiban shirin ya kawo ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar musulmi da kuma sauran masu sauraro a daidai wani lokaci, ganin cewa ga watan Ramadan ma na ƙara karatuwa?
To saƙona na ƙarshe kashi uku ne.
Na'am, na farko.
Kashi na farko shine hukuma, yadda al'ummomi da dama wasu suka ba da haɗin kai kan zaunawa gida. To wajibi ne hukuma kuma ta taimake su yadda za su gudanar da harkokin rayuwarsu. Akwai mutanen da radda suka fita ran nan suke nemo abin da za su ci.
Na'am.
To idan aka ce mutane duk su je su zauna gida ba tare da an taimake su ba, to wani kafin corona ta iso gidan shi ma za ta tada yahi wata ɗaya da mutuwa. Saboda haka wani sai ya fita ya nemo abin da zai ci, corona za ta haihu, za ta zama guda biyu. Zai zama ga yawa, ga corona yunwa, ga kuma coronavirus.
Ga ta yunwa. Na'am.
Don haka ina kira ga hukuma cewa ta miƙe tsaye, duk wani tanadi da ta taɓa yi to yanzu ne lokacin amfanin shi. Kuma kada shi shugaba ya ba da tallafi ya kwanci a gida bai bi diddiki ba, ta yi wani mai ƙarfin kawai ya zamiyar zakara da abun ya sa aljihunsa. Kuma ni da nake magana ba ina magana akan kaina ba, biznillahi ta'ala, ba alfahari ba, mu ma masu taimaka ma wasu ne. To amma ina kira ga hukuma, bayan hukuma kuma sai masu kuɗi waɗanda suna da hali kuma sun san al'ummomin da ba su da shi. Don Allah a taimaki al'umma da suke zaune a gidaje Don su san yadda za su gudanar da rayuwarsu kuma su ci gaba da yin ibada suna addu'a akan Allah ya ɗauke wannan matsalai. Wannan kira na ga al'umma na ɗaya, ga hukuma na ɗaya kenan. Na biyu, sai kuma su al'ummar da aka ce su zauna a gidaje. Ina so su daina canza magana. Wani duk sadda zai kira ka ya tambaya sai ya ce, "Malam, to ya hali yake ciki? An hana mutane ibada." To wannan kalma cewa an hana mutane ibada, akwai nau'i na sharri cikin kalmai. Tun da ran nan in zaka kwana sallah, in zaka kwana sallah ba wanda zai zo ya sallama ya hana ka. In zaka kwana karatun Qur'ani ba mai hana ka. To roƙona shine cewa kaza yahudanci ne ɗin nan, a juyar da magana a ita cewa an hana sallah bayan an hana coci, an hana ƙwallo, an hana taro, amma an ce kowa duk abin da zai yi a gida. To abin da nake so mu karkata kan shi shine na addu'o'i, Allah ya ɗauke wannan matsalai. Shine kirana ga su talakawa, shine su yi da'a, su yi biyayya ga gwamnati. Kirana na uku na ƙarshe shine ga su malamai kuma. Ina so su tsaya bakin iyakar iliminsu. Duk abin da ba iliminsu ba ne, shi yasa wannan taken shirin nake kiran shi shine wuce gona da iri. Bai kamata mutum ga huruminsa ya tsallaka hurumin wani ba. Ko a asibiti zaka samu akwai likitan da shi ido kaɗai yake taɓawa, akwai na kunne, akwai wanda shi ƙashi kawai ya sani. To haka su ma malaman, akwai wanda ilimin larabci ya sani, luga, akwai wanda malamin fiqh ne, akwai malamin hadisi, akwai kuma malamin alqur'ani. Don haka duk abin da ya zama ba ilimin ka ba ne, to ka bari waɗanda suka karanta wannan ɓangaren su yi magana a kan shi. Kuma za a yi man haƙuri in rufe da hadisi na Sahihul Bukhari, akwai shi a Fathul Bari, hadisi na 6727. Yana daga cikin hadisan da in aka biye masu to za a hana al'umma su zauna lafiya ne. Wannan daga Abdullahi bin Samra aka ce, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wai Abdullahi bin Samra ya ce, la tas'alul imara fa innaka in uditaha an mas'alatin wukilta ilaiha wa in uditaha an ghairi mas'ala u'inta alaiha. Cewa kada ku nemi jagoranci, kar ku nemi shugabanci. Duk wanda ya nemi shugabanci da kanshi ya ce a zaɓe ni, to wai Allah zai cire hannun shi cikin wannan mulkin, Allah ba zai taimake shi ba. Amma in shiru yayi bai tambaya ba, aka neme shi aka bashi, wai sannan ne Allah zai taimake shi. Hadisi na nan cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Fathul Bari. To shi kuma Qur'ani ba haka ya gaya mana ba. Annabi Yusuf da kanshi ya roƙi jagoranci, da aka kira shi ya ce, qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ya ce ni na cancanta, ina da ilimi, ina so a bani jagorancin minista na albarkatun ƙasa. Kuma aka bashi yayi jagorancin, Allah ya taimake shi. Don haka matuƙar za a bar Alƙur'ani a ɗauko labarun mutane waɗanda suka liƙawa annabi, alhali annabi ba ruwan shi da irin wannan surutun, to za a ci gaba da zuga jama'a ne suna tawaye, kuma matsala na faruwa. Don haka in ka jawo matsala yanzu aka yi kone-kone, aka yi gwamnati tawaye, ka mai da matsala biyu, da ta annoba ce, yanzu kuma ka maida ta ta annoba da kuma asarar dukiyoyi da rayuka. Muna fata Allah shi kare mu.
Amin summa amin. Muna godiya ƙwarai da gaske malam, da fatan nan gaba ma muka lalube ka ko kuma muka nemi kasancewa da kai zaka ba mu wannan dama.
Insha Allah ta'ala, shirye muke kowane lokaci.
To a shahararren malamin addinin musuluncin nan kenan da muka kasance da shi a cikin shirin Ina Dalili, wato Malam Yahaya Masussuka, wanda yake wato a jihar Katsina da ma zirga-zirga na wazuzzuka zuwa wasu sassan Najeriya baki ɗaya. Muka tattauna da shi akan batun abin da ya shafi wato mahangar addini akan matakan da gwamnatoci ke ɗauka na ƙoƙarin da suke na wajen yaƙi da cutar COVID-19 da aka fi sani da coronavirus.